To, abin da zan iya cewa game da wannan zargi da wannan baiwar Allah ta yi wa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a shirin Brekete Family shine ba gaskiya ba ne. Saboda binciken da hukumar asibiti ta fara gudanarwa ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. Sannan kuma abu na biyu da ta yi zargin cewa abokiyar zamanta, ma'ana kishiyarta, tana aiki a Aminu Kano kamar an yi haɗin baki da ita, shi ma wannan magana ba gaskiya ba ce. Saboda bincike ya tabbatar da cewa ita kishiyarta ba ta ma taɓa aiki a Aminu Kano ba. An dai gano cewar ma'aikaciyar lab ce, wato medical lab scientist, amma kuma ba Aminu Kano ba, kwata-kwata ba taɓa aiki a Aminu Kano ba. To, abin da zan iya cewa game da wannan zargi da wannan baiwar Allah ta yi wa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano a shirin Brekete Family shine ba gaskiya ba ne. Saboda binciken da hukumar asibiti ta fara gudanarwa ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. To amma dai saboda kasancewar ba ni da izinin bayyana abin da ya faru tsakanin patient da likita kamar yadda dokar asibiti ta gindaya, patient yana da kariyar sirrinta bayanan shi a duk sanda ya zo asibiti. Asibiti bai isa ya fitar da bayanan patient ba ba tare da izinin shi ba ko kuma izini daga kotu. Don haka ba zan iya cewa komai akan wannan ɓangare ba, amma an tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba. Sannan kuma abu na biyu da ta yi zargin cewa abokiyar zamanta, ma'ana kishiyarta ko, tana aiki a Aminu Kano kamar an yi haɗin baki da ita, shi ma wannan magana ba gaskiya ba ce. Saboda bincike ya tabbatar da cewa ita kishiyarta ba ta ma taɓa aiki a Aminu Kano ba. An dai gano cewar ma'aikaciyar lab ce, wato medical lab scientist, amma kuma ba Aminu Kano ba, kwata-kwata ba taɓa aiki a Aminu Kano ba. Don haka wannan ma zance abin ai watsi da shi ne. Sannan kuma abu na gaba da zan iya cewa, kamar yadda kowa ya sani, asibitin Malam Aminu Kano asibiti ne da yake da tsari da ƙa'idoji da ake bi. Wanda shi patient idan aka yi mishi abin da bai gamsu ba, wani kamar irin services aka yi mishi aikin da bai gamshe shi ba, to tun daga wajen da aka gudanar mishi da wannan aikin, muna da wakilan asibiti da muke kira da Servicom officers a kowane clinic na asibitinmu da zai iya gabatar da ƙorafin shi daga nan, wanda su ma suna iya warware matsala. Idan kuma abin ya fi ƙarfin su, ana tafiya har zuwa mataki na ƙololuwa, shugaban asibiti, yanda za a warware matsalar dai ba tare da an zalunci kowane ɓangare ba, ko shi patient ko shi ma'aikacin asibiti, alhamdulillahi. Sannan kuma ma'aikatanmu daidai gwargwado kowa ya san ƙwararru ne. Sannan ana ba su horo na yanda ma tun daga farko za su karɓi patient idan ya zo, ma'ana mara lafiya. Sannan kuma kowa da aikin shi a asibitin Malam Aminu Kano. Likita ba shi yake gabatar da aikin komai da komai shi kaɗai ba ne. Ba aikin likita ba ne ya tura patient. Sannan kowa dai da aikin shi. Muna da jami'an kiwon lafiya iri daban-daban asibiti. Sannan kuma kowa da aikin da yake gudanarwa. Don haka wannan zance za mu iya cewa ba gaskiya ba ne kai tsaye. Sannan kuma shi shirin Brekete Family shi ma bai gudanar da aikin shi yadda ya kamata ba. Saboda a tsarin aikin jarida ma, idan wani ya zo da ƙorafi ya kamata ka ji daga ɗaya ɓangaren, shine balancing, wato fair hearing, ka ji nan ka ji kuma daga ɗaya ɓangaren, sannan daga nan ne za ka iya fitar da labarin kowa da kowa ya ji. Gode.